والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الأمة المسلمين، duk wani musulmi a duniya, in dai musulmi ne a wannan faɗin duniya, yana sane da mahimmancin Alƙur'ani mai girma. Kuma babu wani abu a cikin musulunci wanda face Ƙur'ani yana gaba da shi. Babu wata ibada a cikin musulunci face ibadar tilawa Ƙur'ani yana gaba da shi. Ƙur'ani ɗaya ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya a cikinsa yana da lada. Ya ce ba ina nihin alif harafi ɗaya ba ne, a'a, alif lam, ba ina nihin alif lam harafi ɗaya ba, a'a, alif harafi, lam harafi, mim harafi. Lada 10. Daga lada 10 abin da ya tafi har zuwa inda babu iyaka. Kuma idan akwai abin da Ƙur'ani zai nuna mu na darajarsa da ƙimarsa da martabarsa, babu kamar wannan ayoyi da hadisai da ke gabanmu. Idan na gaya maka wannan magana, za ka yadda. Jami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama manzon Allah, ya zama annabin Allah da me? Idan an tambaye ka wannan amsa shine manzon Allah ya zama manzon Allah, ya zama annabin Allah, ya fita daga cikin jinsin ordinary mutane kamar kowa, ya zama manzon Allah, ya zama annabin Allah mafifici bisa ga duk wata halitta, daga rada aka saukan mashi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Aka sauka da ya ayyuhal muzammil, qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila, aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Ya ayyuhal muddaththir, qum fa anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, war rujza fahjur, wa la tamnun tastakthir, wa li rabbika fasbir. Ya zama manzo, ya zama annabi a tsakanin wa'innan surori guda uku. Ai ba sai na muku bayani ba. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisai da sauran littafan sunna. Buhari ya rawaito shi wurare da yawa daga Aisha, daga Khadija, abin da ya sa. Me yake nuna mana muhimmancin Alƙur'ani? Muhimmancin Alƙur'ani shine Ƙur'ani ne ya mayar da manzon Allah manzon Allah, ya mayar da manzon Allah annabi. Don haka ba ka da wani abu a duniya da ya kai littafin Allah a bisa bayan ƙasa. Wallahi ba ka da shi. Idan ka ɗauka ce to la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ina za mu gwada ta da Alƙur'ani? Ai Ƙur'anin ne ya yi approve ɗinta, ya ce a yi ta. Ina ka ɗauko hadisin manzon Allah ne, idan ka gwada shi da Alƙur'ani, sai mu ce maka ai shi Ƙur'anin sai da ya tabbata ga manzon Allah, shi annabi ya samu daman magana su zama hadisi da zama hujja. Ai in ba da haka ba, ba zai samu wannan damar ba. Amma Allah ya riga ya kaddara Ta Ƙur'ani ne zai zama manzo, sannan idan ya yi magana a ce mashi manzon Allah ya ce. Ba ka da wani abu a duniya wanda ya kai Alƙur'ani, wallahi ba ka da shi. In ka ɗauko sallah, sai a ce shi ai Ƙur'ani ne ce a yi sallah, ga Ƙur'ani ya ce ka a yi, ba za a taɓa yi ba. In ka ɗauko azumi, muka gwada shi da Ƙur'ani, sai mu ce ah, ai Ƙur'ani ne ya ce ku yi azumi. In ka ɗauko zakka, Ƙur'ani ne ce a yi zakka. In ka ɗauko haji, Ƙur'ani ne ce a yi haji. Biyayya ga iyaye, Ƙur'ani ne ce a bi iyayen. Aure, Ƙur'ani ne ce a yi auren. Masallaci, Ƙur'ani ne ce a yi masallacin. A nisanci kisa, Ƙur'ani ne ce a bari. A nisanci sata, Ƙur'ani ne ce a bari. A nisanci zina, Ƙur'ani ne ce a bari. A nisanci liwaɗi, Ƙur'ani ne ce a bari. A nisanci shirka da aka bari ha ƙarar da manya, Ƙur'ani ne ce a bari. Ƙur'ani ne ya zama sanadiyar halaka duk wanda bai imani da shi ba. Duk wanda bai imani da shi ba, Ƙur'ani ya halaka da shi kuma ya la'ance shi. Me yasa nake Allah ga Ƙur'ani da wannan aiki? Sai ce to ai shi Ƙur'ani din sifar Allah ce. Da ka ce Ƙur'ani, to yanzu ka ce Allah. Da ka ce Ar-Rahmanir Rahim, yanzu Allah ne yake magana, amma kai kake maimaitawa. Iyakarka harufa na a bakinka, sautin ka ne, amma tabbas ma'anar abin da kake karantawa Qur'ani zancen Allah ne subhanahu wataala kake maimaita ma mutane. Ashe kenan idan muka tattara darajar Alƙur'ani, to yana nuna darajar makarantar Qur'ani. Su waye makarantar Alƙur'ani? Mu dai a ƙasar nan ko ya san wanda suka yi kowa kula da sha'anin Qur'ani su ne malaman tsangaya, malaman allo, waɗanda suke a baje a faɗin duniya, ba wai Najeriya ba. Wa'innan su suka yi kowa daraja a bisa ban ƙasa. Wannan makarantu na tsangaya, haskensu ne yake tuƙuƙi, yake tashi, yake ƙyalƙyali, yake baje duniya gaba ɗaya. Allah tabaraka ta'ala yake muna rahama. Wannan yaran da ka gani suna faman har da Qur'ani, ana yi masu bulala, ba dan albarkar su ba kila ba za ka ma sami ruwan sha ba. Ballantana su malaman nasu, almajiran kaɗai albarkar su ta isa a bisa bayan ƙasa, ballantana su malaman nasu. Saboda al'umma, darajar mahaddacin Qur'ani ba a haɗa ta da darajar wani mahaddaci a duniya. Domin in ka ɗauko kowane irin ilimi a duniya gaba ɗaya, idan da Ƙur'ani ya soke shi, wallahi ya soku. Kowane irin ilimi a duniya sai da Ƙur'ani ya ce a karɓe shi sannan aka karɓe shi. Kuma idan Ƙur'ani ya ce a karɓi abu, dole ka karɓa. Idan baka karɓa ba kuma, Ƙur'ani ya tada kai, ya raba ka da musulunci gaba ɗaya. Yan uwa musulmi, mai hatara, mu kai 'ya'yanmu makaranta, mu kai su makarantun islamiyya suke hadda, makarantun hadda Qur'ani, makarantun tsangaya. Idan akwai wasu matsaloli a makarantun tsangaya, mu haɗa kai, ko da gwamnati bata so ba, ko da bata taimake mu ba, mu haɗa kai mu taimaki tsangayunmu, mu taimaki alaramominmu, mu taimaki 'yan uwanmu, sai Allah ya kula da mu, Allah ya so mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna yadda ta kaya tsakanin Ubangiji subhanahu wata'ala da mala'iku. A lokacin da ainihin mallamai suka taru cikin masallaci da almajirai suna karatu, to Allah yana alfahari da waɗannan mutanen ga mala'iku. Ya ce waɗancan sun hi kukunan, alhali mala'iku ba su sabon Allah, ba su ko dariya, ba su kuka, ba su gajiya da ruku'u, ba su gajiya da sujuda, ba su gajiya da tasbihi, la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yumarun. Amma duk da haka mahaddata sun yi su daraja. Qur'anan mala'ikun turo su ake yi su zagaye mahaddata. Majtama qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffathumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu.
Mala'ikun za a sa su zo su zagaye ku sanya muku gadi. Bala'u'uka da ake tsammanin su waɗa muku a kare su, sai dai waɗanda ƙadara ta tabbatar, sannan kuma a yi muku su daidai da yadda zai zama muku alheri ko da kun mutu. Ashe mutumin da yake mai gadin ka ba za a taɓa haɗa darajarsa da kai ba wanda yake gadi. Sai makaranta. Shi yasa muna kira ga makaranta na islamiyya da makaranta na tahfizul Qur'ani da masu gidajensu, malaman tsangaya, ku daraja littafin Allah, ku yarda abin da kuke a kai ya na kowa, ko an rena ku ko ba a rena ku ba, sai dai abin da kuke kai ya na kowa, shine littafin Allah. Ku kaɗai ne da tashi alƙiyama, idan an tashi ƙiyama za ku yi musabaƙa. Allah zai ce karanta ka hawa lita ta aljanna tana yin sama da kai iya inda har da ka ta tsaya ka shiga wannan gidan. Shi yasa Ibn Kasir ya ce gidajen wasu kai da ka san kana kallon taurari a sararin samaniya haka kake kallon su, saboda nisan, saboda su hika har da mahaddata. Ba na son in bata mun lokaci da yawa. Ku sani duk wani wanda aka kahiri a bayan ƙasa, babban laihinsa shine bai yarda da Qur'ani ba ne. Ku sani duk wani wanda awwali a bisa bayan ƙasa, babban darajar samu shine ma'abuci Qur'ani ne, ya yarda da Qur'ani. A ƙarƙashin wannan nake kira ga ainihin mahaddata da wasu wasiyoyi kamar guda shida. Ya ku ba da ta Alƙur'ani, ina kiran kaina da ku, kuma muna tama juna murna kasancewa mu daga cikinmu mun kasu kashi daban-daban game da abin shahi Alƙur'ani. Cikinmu akwai wanda haddace Fatiha da Qul huwallahu, madalla da wannan mutum. Akwai wanda haddace Fatiha da Qul huwallahu da Qul a'udhu da Qul a'udhu, madalla da wannan mutum. Akwai matar ta haddace Fatiha da Qul huwallahu, madalla da wannan baiwa ta Allah. Akwai ta haddace Fatiha da Qul huwallahu da Qul a'udhu da Qul a'udhu, madalla da wannan rayuwa. Akwai ta haddace Fatiha da alamtar kai zuwa nasu, ko namiji ko mace. Haka wannan martaba take tafiya, take tafiya, take tafiya har inda za a kai an haddace gaba ɗaya. Wani ya haddace ya zube, madalla da shi, saboda bai zai zube ba sai tare da uzurruka. Wani ya haddace yana nan ya ɗara wanda ya haddace ya zube. Wani ya haddace ya rubuta, wani ya haddace da ruwaya guda warshi ko Hafsu, wani ya haddace da ruwaya biyu, wani ya haddace da ruwaya 10 karama, wani ya haddace da ruwaya 10 babba, wani ya haddace da ainihin duruku da mazahibu da shawar gaba ɗaya ya haddace, kuma ya san tafsiri. Dan haka mafi daraja, mafi ƙololuwa a duniya a wurin Ubangijinmu da ya halicci duniya, ya halicci mai, ya halicci ƙasai, mafi daraja shine wanda ya fi kowa sanin Alƙur'ani. Idan za a yi wasa da wani malami to ku bashi aje a yi wasa da shi, amma ba malamin Qur'ani ba, wallahi ba mu bari. Aka je America aka yi wasa da lafazin Allah, aka ce bai da komi, ballantana a zo a yi wasa, su ba su zama Allah ba ba, ballantana a zo a yi wasa da sifar Allah gaba ɗaya ga ta ƙarara. Ba mu lamunta kowa yi wallahi. Wasiyar da nake wa ma'abuta Qur'ani da na ambato su, mazanmu da matanmu, kar ka cire kanka ba kana cikin ma'abuta Qur'ani. Ka hadace Fatiha? Idan eh, kana cikin ma'abuta Qur'ani. Ka hadace Fatiha? A'a, ina dai kai, kana cikin ma'abuta Qur'ani. Ka hadace Fatiha? Eh, ba daidai ba, kana ciki. Yi ƙoƙari ka san ka iya. Babban aiki kake da shi, ba iri ne, ba iri ne, ba iri ne, ba iri ne, ba iri ne. Nemi malamin tajawidi ya koya maka yadda ake karanta Qur'ani. Ya sauka da Larabci, ba a karanta shi da yare, ba a karanta shi da Hausa da Hillanci da Kanuri, duk ba a karanta shi da shi. Da dai Larabci, Larabcin Annabi Muhammad da Abdullahi, da shi ake karanta Qur'ani. Duk wanda ya karanta Qur'ani ba da Larabci ba, ba bisa lalura ba, ku bashi da Allah, ku bashi da Qur'anin.
Ya kuma abuta Qur'ani, ina muna wasiya guda shida. Ta ɗaya, mu ƙara ikhlasi, mu ƙara gyara niyyarmu a wajen mu'amalar mu da Qur'ani. Mu daina rubutun sha da Qur'ani, mu daina laya da Qur'ani, mu daina duk wani abin da ya shahi walakanta littafin Allah, ko a karance ko a rubuce. Don Allah mu bari, Qur'ani ya fi ƙarfin haka. Mu daina rubuta ayoyin Qur'ani a cikin invitation, mu daina rubuta ayoyin Qur'ani mu kawa a mota, mu daina ayoyin rubuta ayoyin Qur'ani, duk Qur'ani ya fi haka. Mu daina ringtone da Qur'ani, duk ya fi haka. Mu ƙara ikhlasi da girmama Qur'ani. Abu na biyu, mu yi ƙoƙari, ya kuma haddata, ya ku na tsangaya, ya ku manya na tsangaya, don girman Allah ku yi ƙoƙari ku nemi fassarar Qur'ani, ku nemi tafsirin Qur'ani. Yaran ku tun suna izihi ɗaya, don Allah a dinga koya musu lafazan Qur'ani, abu kaza kaza ake nihi, abu kaza kaza ake nihi. Ana jan su akan fassarar da manzon Allah yayi, sahabbai suka san da ita, tabi'ai da tabi'u tabi'ai suka san da ita, domin ya zama aikin ya tafi daidai. Manzon Allah bai taɓa karanta Qur'ani bai san ma'anar shi ba, sahabbai bai taɓa karanta Qur'ani bai san ma'anar shi ba. Saboda haka a karanta Qur'ani, a san ma'anar shi, kuma a yi aiki da shi. Wannan shi zai kai mu ga tsira. Shi yasa aka rena mu, aka ɗauka shi ma abuci Qur'ani kamar wani ba ƙauye ne, ba ma malami ba ne, ignorance ne. Allah tabaraka Allah gyara mu. Wasiya ta biyu, ta uku shine tsayawa a ɗabbaka ayyukansa a kasuwanci, a harkar ibada, a harkar siyasa, a harkar komai, ya zama da Ƙur'ani ake ƙoƙarin daurantawa. Ya zama Ƙur'ani shine control ɗinka, ba EFCC ba. Ƙur'ani shine control ɗinka, ba ɗan sanda ba. Ƙur'ani shine control ɗinka, ba ainihin wato soja ba. Ƙur'ani shine control ɗinka, ba alƙali ba, lauya ba. Ya zama Ƙur'ani shi yake control ɗinka akan yi da bari. Idan an ce Ƙur'ani na control ɗinka akan yi da bari, dole za ka yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin ka san ina haƙiƙanin ma'anar Qur'ani take. Domin ko Bahaushe ya ce waƙa ga bakin mai ita ta hime ta fi daɗi. Don haka fassarar manzon Allah, wa ya fassara ba? Sahabbai ya fassara ba. Ba yadda za a yi ka san Qur'ani sai ka koma ma hadisan Annabi Muhammadu, yadda ya koyar da sahabbai, sahabbai suka koyar da tabi'ai, tabi'ai suka koyar da tabi'ai, yana nan rubuce. Ka je ka kusanci malaman sunna su koya maka dan ka zama cikakken ma'abuci Qur'ani. Abu na huɗu, neman mafita ta dukiya don kare kai da kare mutunci da kare jirgin Qur'ani. Wajibi ne ma'abuci Qur'ani, kaga ka kun zama malamin Qur'ani, in ɗinkin takalmi za ka koya, ka koya, in saƙa hula, in gunki da guga, in menene, in noma, in kiyo, in sana'a, in wani aikin albashi, in ma za ka yanka ma almajiranka kuɗi su biya ka da ƙarfe da su, ka tabbatar da kana da aikin da za ka yi, kuma kai ƙoƙari ka nemi Allah ya taimake ka da wadatar zuci. Ya zama idan kana da riga guda ta zuwa juma'a, kana da riga guda da wando na zuwa juma'a da hula, kana da riga guda da wando na ayyukan gida, ya zama ba kajin damuwa a rayuwarka. Ka wanke rigarka da wandonka da hularka ka aje, ran juma'a ka ɗauko ka saka. In ka dawo ka cire ka aje, ka ta yawo da ainihin rigunanka, rigarka ta ainihin zaman gida, ka yi sallar isha'i da ita, ka yi sallar magariba da ita. In ta yi dauɗa ka wanke cikin dare, ka ɗauki zane ka ɗaura ka shanya, in sa ta waye ka ɗauka ka ce wani aiki. Ka wadatu. Wannan ba zai ja maka bala'i da fitina dole sai ka sa gizina ta 50,000, ta 100,000, ka zo ka watsar da darajar littafin Allah. Allah ya kama kai ma kamun kaza koko saboda neman riga, hula, waya, agogo, zobe, gida, mota da sauran abubuwa na rayuwa. A nemi abin yi, kuma a nemi Allah taimakon wadatar zuci. Allah ka ba mu abin yi, Allah ka ƙara hore mana arzikinmu, ka ƙara yalwata mana arzikinmu a hannunmu, kuma ka yalwata mana arziki a zuciyarmu. Ya Allah, muna roƙonka, muna neman alfarman wannan daga littafin ka mai girma. Da littafin ka muke kamun ƙafa zuwa gare ka, ya Allah, ka wadata hannuwanmu da wadata, ka wadata zukatanmu da wadata.
Wannan shi zai taimaka mana mu gama lahiya a musulunci, musulunci na gaskiya. Ta biyar, mu koyar da almajiranmu sana'o'i da abun yi, tela, waye, kafinta, kanikanci, komai mu toya masu, mu koya masu su samu dogara da kansu, mu koya masu kin bara. A lokacin suke ƙolo ko suke titibarai ko suke gardi, ya zama suna yin bara, amma a kyamatar da su yin bara, a ce ku je ku yi bara amma ba ma son ta, walakanci ne. Ya kasance yaron ya iya yankan farce, ya je nemo abinci, ya nemo ₦200, ya ci abincin 150, ya aje ₦50. Radda ya zai yana da ₦200, ya ce to yau ina ₦200, ba zan fita ba, zan tsaya ita karatu sai gobe in je neman wani. A koya mai yara economic da ainihin wadatar zuci, saboda me? Zamani ya canza. Allah ya kawo mu cikin wani zamani, mahaddatan Ƙur'ani sun rifta a cikin wani mugun rami, babu abin zai hito da su sai Allah, sai kuma talla-talla na abokansu ma'abuta Ƙur'ani. Wani irin zamani ne? Shekaru ba wasu da yawa ba, an waye gari idan kana da tsangaya, kana da ɗalibi 10, wa'ina ɗalibai 10 sun ishe ka kace ka sha da iyalinka kuma su yi karatu. Kana ɗalibi 100 su zai su noma maka gona, iyayensu idan suka yi noma su kawo maka zakka, su kawo maka kyauta, su kawo maka dawa, gero, shinkafa, maiwa, ɗwata, gauta, gyaɗa, kwaruru, ya komai, kwata, kukan miya. Malami bai saye shekaru 40 da suka wuce. Yanzu kuma an zo da wani tsari, ana son ma a kashe tsangayar gaba ɗaya, a kashe ta murus. Sannan kuma wuraren noman ya yi kaɗan a irin manyan birane, ba wurin noma. Saboda haka an samu wata matsala, an samu wani canjin zamani wanda an sake kawo wani canji na islamiyya na tafsir da ake ba mutum albashi. To yanzu mun shiga cikin matsala, ko dai mu biye abinci mu zubar da mutuncin Ƙur'ani, ko kuma mu ɗauki wata hanyar da za mu tabbatar da mutuncin mu kamar da malamanmu suka tabbatar da mutuncin su. Akwai malamin tsangayar da bai zuwa ɗaurin aure, bai zuwa zanen suna, bai zuwa ko jana'iza, wallahi bai zuwa. Yana nan a makarantarsa, zaunensa akan buzunsa. Idan ka ba gashi yana cikin gidan iyalinsa, in ya fito yana tsangayarsa, allo ya he dubu. Waɗannan su ne ahalullahi. Fita batun suna da karatu ba ta jawidi, suna da uzuri. Babban abin da muke shine a koyi tajawidin, a koyi Qur'ani. Duk wani abin da ya shafi Qur'ani na ilimin Qur'ani ka je hito, kada ka ce wanga sabon shiga ne, kaka ce wanga yahudanci ne, kaka ce wannan izala ce, ka a'a, shi ilimin Qur'ani ne. Eh, daga ina ya hito? Daga Makka da Madina. Ina aka saukar da Qur'ani din? A Makka da Madina. Ku kawo mana shi mu dabbaka. Banda shiriri ta tangimi, a hirɗin ku da tangimi, tangimi da aka rufe kunne ana haka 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 haka, a hirɗin ku da shi shedana ce. Manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kuma malamai na gari irin su Ibn Jazir, irin su irin babban malamin nan Ibn waye ke suna Ibn Jazari, Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Jazari, sun haramta karatu Alqur'ani da irin wannan siga ta tangimi. A nan nake cewa abu na ƙarshe, alaramomi, malaman tsangaya, idan ɗan siyasa yana son ku, to ya daraja Ƙur'ani, ya isko ku gida, ya zube rigarsa mai asake a cikin tsuma karan ƙolaye gaban alaramma, ya nemi alhurma a gare ka ko wasu iri. Kai kuma kada kai da kai tsafi, domin Ƙur'ani ya hana tsafi. In Allah da idan ka ce almajirai ku yi mashi ada, ku ce Allah ya biya mai da bukatarsa ta alheri, ta alheri, to Allah zai ce eh, to wancan ya girmama littafi na domin ga rigarsa ce cikin tsuma karan kolaye, da haka a yi mashi kawai. In ya zama zai iya zuwa ba, ina ne zai zo a mutunci a matsayinsa na shugaba? Kana iya samun sa, to ga ƙa'ida ta. Kada ka ce wai ba da ake cewa 'yan siyasa babu nagari, ƙarya ne. 'Yan siyasa ba mai alƙawali, ƙarya ne. Wallahi akwai 'yan siyasa na gari masu son Allah, masu son Annabi Muhammadu, masu son Qur'ani, kuma masu alƙawali, kuma masu riƙe nasu. Akalla in ka samu ɗan siyasa guda yayi alƙawalin zai yi da kai, sai ka ce zo mu yi, ga makaranta ta nan, zo ka gina, ga almajirai nan, kawo a ɗauki scholarship a tura su boko, ina son su iya turanci, su iya larabci.
Ga almajirai ranar ba su lahiya, a buɗe ɗan ƙaramin clinic ko a nan ko a nan unguwar gaba ɗaya. Kai ta sashi ayyukan alheri, yayi ta samun albarkar Qur'ani, siyasa shi ta yi albarka, kai ma Qur'ani ya yabe ka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب إنه ولي ذلك القادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.